Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman siyasar Kwankwasiya. Yau shirin namu ya samu bako wanda yake jigo ne a cikin tafiyar Kwankwasiya da jam'iyyar PDP a matakin jihar Kano. Wato ba kowa bane illa Alhaji Malam Excellency Mustapha Naburaska. Excellency Mustapha Naburaska, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa wannan ɗaki namu na shirye-shirye.
A masu sauraro da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne muku fatan alheri.
Katsam kuma sai ga ka an jar hula a kanka, ga jan agogo, wataƙila masu kallo su ga gajen carbi a hannunka.
Gaskiya.
Me ya ja ra'ayinka kana harkar wasan kwaikwayo kuma ka taho kai shiga tsarin Kwankwasiya?
Wakilin Kwankwasiya Reporters, mai girma, mai martaba, mai daraja ta ɗaya a Najeriya a gurina, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba zan manta lokacin tenuwarsa ta farko da ya gwamna a jihar Kano, ya kusa zuwa ƙarshen mulkinsa. Malaman taru na jihar Kano suka je suka same shi. Lokacin ana ganin fim ɗin kamar zai iya ɓata tarbiyyar yara a gida. Suka ce masa, "Mai girma gwamna, bukatunmu biyu ne muka zo da su. Na farko, ajandar su ta can tsakaninsu da harkokin malanta da kuma gwamnati. Na biyu kuma suka ce muna so, mai girma gwamna, ka dakatar da yin fim a jihar Kano."
A wannan lokacin.
A wannan lokacin tenuwarsa ta farko. Ya ce babu damuwa. Bayan sun gama tattaunawa, sun gama meeting ɗinsu, za su yi addu'a su tashi, sai ce, "To, mu dawo kan maganar 'yan fim da kuka ce mu dakatar da yin fim a jihar Kano. Kowanne a cikin kowace sana'a yawa yaran tunanin su fara before su dawo yin fim ɗin, domin su ma 'ya'yanmu ne, 'ya'yan jihar Kano." Allah ya ji kan marigayi Malam Sheikh Jafar Mahmud Adam, shine the first person da ya fara miƙewa ya kalli Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ce masa, "Mai girma gwamna, ni ba na goyon bayan a dakatar da yin fim, amma idan ana ganin fim ɗin kamar wani abu ne gurɓatacce, to a ɗauko mutum na gari a jefa a cikinsa don ya gyaru."
Allah ji rai.
Haka za da sai magana da Malam Ibrahim Khalil ya maimaita wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin akwai malaman, ba wai sun fi malamai ba, akwai malaman da suka fi su nesa ba kusa ba, amma akwai abin da za ka zo da shi sai hankali ya ɗauka. Sai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, "To shikenan, tun da haka ne, bari a kafa mana Kano State Censorship Board." Kuma dama a lokacin ma an tarar da mu muna irin ɗan gyare-gyare a kasuwar Ƙofar Wambai. Akwai wani guri da ake ɗan ciccire abubuwan da aka san an yi ba daidai ba misali. Sai ya kafa mana censorship board, aka mai da ita CTB. Yanzu ina ɗan fim misali, wannan mutum da ya min wannan yaƙin, wannan tarihin da nake baka, ba kowane ɗan fim ne ma ya san abin da Kwankwaso mana a jihar Kano ba, ya san abin da ya wa ɗan fim. A wannan lokacin da sun dakatar sun daina, da ni da kai ba za mu haɗu ma mu zauna a tebur ɗaya ma har kai mun tambaya ba, da ba a sanna a duniya ba.
To wataƙil ba sai a ce da a ɗan kasuwa zan tattauna da kai ka kai Aliko Dangote ba.
Yawwa, eh, ni a wannan lokacin ni ina kasuwanci misali, amma wannan wani tarihi ne da a cikin masana'antar ma in ka tara mutum 10 sai an yi da gaske mutum shida za su fito maka da wannan maganar. Duk abin da mutum zai faɗa, ya faɗa abin da kar ya faɗa a ce ƙarya yake, ko a je a bibi labarin a ce ai wane ya zo ya yi ƙarya. A'a, muna faɗar abin da yake har a zuciyar mu tsakaninmu da Allah da ya halicce mu. Idan yau zan kalli Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa harkar fim gata ko halacci, ni kwa menene zai burge ni a waje a tafiyar siyasa in gaza karɓar tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To ai akwai gwamnan da ya zo mai gemu irin naka. Sannan kuma sun yi gyaran zuciya a lokacin, sun taka rawa akan harkar fina-finai. Shin ba su ba ku gudunmuwa kamar tasa ba ne?
To sai mu koma baya. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da musulmai da kafirai.
Kuma kowanne Manzon Allah ya musu adalci. Annabi idan da ya so zai ɗaga hannu ya gaya Allah, "Ina so dukkan mai da wannan al'ummar musulmai."
Su kafirai.
Amma saboda samar da adalcin ya kuma izina ko aya ga al'umma, Manzon Allah sai ya zauna da kafirai ko Yahuda ya musu adalci, ya kuma zauna da musulmai ya samar da adalci, har wayannan kafiran suke iya ɗauko amana su ba wa Manzon Allah. Kuma yin hakan Annabi bai canja musu ra'ayin su tafi kan aƙidarsu ba. To don haka waye kai da aka halicce ka da mani da gudan jini da tsoka da za ka iya fitowa ni ka canja ra'ayi akan abin da nake so? Ni tafiya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ina yin ta, amma gani nake har yanzu ma ni ban fara tafiyar ba.
Baka fara tafiyar ba ma?
Har yanzu ban fara ba, har yanzu ban fara ba.
Kada fa takwaranka ya mulmulo wani kulli fa a ci ya ji fa Excellency fa ya koma wancan tsarin fa.
To ai shi aka ce ita motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci take ajiye mutum, kuma kwaɗayi mabuɗin wahala. A yadda mutunci na ko kimata ko girma na yake ko tafiyar wane ne, na cancanci in tsinci kaina a cikin ta inda kwaɗayi. Amma idan babu kwaɗayi sai in tsaya inda na ga zan fi kima da martaba da daraja. Idan da abin duniya nake so sai in bi gwamnati. Ƙasa da nima wanda ba su kai ni ba an yi ciniki da su sun koma gwamnati. Haka za wanda suka fi ni an yi ciniki da su sun koma gwamnati. Da ba dan ba na so ba, ina so, nima ina so, amma me ra'ayina ne in zauna a gurin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau in injiniya ya ce ya yi ritaya daina siyasa, yau na daina ta har abada, ko baki ba zan sa ba. Amma idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana siyasa, to ni har yanzu ban fara ma yin tafiyar siyasar ba.
Excellency, yanzu dai wancan tsarin a kai kasuwa.
A'a, ai ba ma kai kasuwa ba, can da can da can.
Can ina kenan?
Shi ne inda ba zai ba takamaimai babu inda za a ce an tsaya, can da can da can. Wato ku fahimci wani abu, ita siyasa da kuke gani riga ce ta yanci wacce take da daɗi. Yau in na ce ina yanka kai nake yi, yau in na ce ba na yanka ba na yanka. Mutumin da kake tafiya da shi idan har ya fita ya barka, mai bi ba kai ne ka bata masa rai ba, wani ne zai bata masa rai a cikin tsarin. Me zai hana ku ɗauko gaba ɗaya ku taho gurin ƙoƙoluwa a zo a zauna a baje ta a faifai? Duk mutumin da ya fita ya bar Kwankwasiya a wannan tsarin da ake ciki na wannan rukunin, ga yaman me mako masa. Kuma kowanne muna jin what is the view, in ba daga bakinsa ba ga bakin mutanensa, mu muna ji a kunnen.
To ina jin an musu alkawarin gwamna a can, za a ba su takarar gwamna.
Kai, kaga wannan mai silan yi maka alkawari, shi wannan mai silan.
Sila kuma?
Eh, mai sila kenan. In yi maka alkawari to ka kaddara kawai ba a yi ba.
Ah, alkawari nawa ya cika?
Eh, ai Kwankwasiya Reporters ana ƙoƙari.
Ya cika alkawari da yawa.
Ba ya cika alkawari, mu mun ga cika alkawari.
To Excellency, wani kira za ka yi ga al'umma a kan su zo su shiga tsarin Kwankwasiya?
To kusan tsarin Kwankwasiya ba kira ake a shiga ba. Duk mutumin da ka gani a jihar Kano da ma wajen jihar Kano, jihohin da suke Najeriya da ma ƙasa Najeriya da ma ƙasashen duniya, ai duk 'yan Kwankwasiya ne. Duk mutumin da yake kishin al'umma ko na ƙasa ɗan Kwankwasiya ne, ko da ba a cikin teke ba. Ita Kwankwasiya Foundation ɗinta da aka yi, taimakon na ƙasa ya ɗago ya dawo sama, taimakon mara gata ya samu gata, maraya gashi in ma ya rasa iyaye ya dama yana da iyaye complete, wanda yake da buƙatar karatu ya gaza a ida masa, wanda yake da buƙatar karatu babu wanda za su sponsor ɗin rayuwarsa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwankwasiya suna sponsor ɗinsu, ci, sha, mutuntawa, tsayawa kai da fata. Na san yara biyu da suke tura iyayensu guragu ne suke bara, yau pilot ne su, matuƙa jirgin sama ne. Neman haɗu da ɗaya daga ciki ma a wata ƙasa, Jordan. Ya zo maka gaisa, na ce masa, "Ya gida, lafiya lau? Ɗan Najeriya ne kai?" Ce ɗan Najeriya ne. Ni nake jan wancan jirgin. Ya ce ina cikin ɗaliban Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da yasa na ga mai jar hula ne, ban ma san waye ba, na zo mu gaisa, sai na gama a shekai ne. Kaga an ci riba a Jordan, kaga an ci riba biyu. Ga ni ɗan Kwankwasiya, ga ni fuskar fitacciyar fuska ce da aka dan sani misali. Kaga sai na ci wannan albarkacin juna. Kaga ya yadda ma taimakonsa aka yi, Hango ta bai san waye bai zo a gaisa da ya zo sai ganni. Ni ko wani tsari ne zai burge ni in je in jefa nuna a ciki tsarin da ba shi da signing ɗin ga hanyar da kake ko inda kake?
To Excellency, a ƙarshe, wani lokacin in mun samu, saboda lokaci yanzu ya ƙare, wani lokacin in ka sake ba mu dama ma ƙara tattauna, wannan saƙo kake da shi ga masoyanka?
Wato to babban abin da zan gaya masu sauraro shine shi ra'ayi a zuciyarka yake, kuma duk mutumin da ya rasa ra'ayi to abin a jinjina masa ne. Dole sai kana da ra'ayi na kanka, ba wani ya zo lokaci ɗaya kawai ya canja maka ra'ayi ba. A'a, ya zamanto kana da aƙidarka da ra'ayinka. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya so sai ya ɗaga hannu sai ya ce Ubangiji ya mai da kowa musulmi, amma bai haka ba. An bar ga musulmai ga kafiran dan su zama kamar abin kwatance ko aya ko izina ko abin misali. Kuma kowanne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu adalci na daidai wannan lokacin, wannan gwargwadon time din wanda za a iya yi. Har kafirai suna ɗauko amana su ba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan kuma bai kyamace su ba, ba kuma hana a yi mu'amala da su ba ta wannan lokacin iya gejin da za a iya yi. To don haka ta wani ɓangaren tsakanina da masoya, idan ra'ayi ya bambanta a wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma ra'ayin mu zai iya zuwa ɗaya da su. Ne musu fatan alkhairi, kuma ina ƙara jaddada godiya ga masoya da kuma masu saurare. Sannan ina sake godiya ga shi wannan gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters. Ni ne Excellency Mustapha Naburaska.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na shira da jaruman masana'antar Kannywood, inda yau muka tattauna da Excellency Mustapha Naburaska, kuma ɗan siyasa. Da Excellency, mun gode, da fatan nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama.
Ni ma na gode, a shirye nake da kowane lokaci in kuna buƙata ta zan zo muku. Mai magana Excellency Mustapha Badamasi Naburaska, ɗan jihar Kano.
To mun gode. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu.